Wa inna ilaihi raji'un. Allah ya yi fitaccen jarumin Kannywood rasuwa, wato Garba SK. Allah ya yi wa fitaccen ɗan wasan fina-finan Hausa Sani Garba SK rasuwa a yau Laraba a birnin Kano bayan ya sha fama da rashin lafiya. Wani fitaccen furodusa Abdul M. Ahmad mai kwashewa ne ya tabbatar da wannan babbar rasuwa ta ɗan wasan. Marigayin ya rasu ne a asibitin Ahmadu Abdullahi Wase da ke Nasara a Laraba da yammaci. Sani SK ya kai kusan shekara 3 yana jinya a tsatsaye, amma rashin lafiya ta taso masa sosai ne a baya-bayan nan, inda ya shafe mako 5 yana jinyar a asibitin, inji Ahmad ɗin. Ya ƙara da cewa tun asali cutar ciwon suga ce yake fama da ita, sannan daga bisani ta haifar masa da cututtuka irin su koda da hanta da hawan jini. A baya-bayan nan da an shafa yaɗa jita-jita da Sani SK, inda ya dinga musanta da kansa ma a wasu lokutan. A ranar yau da ya rasu ɗinnan ne aka fara yi masa wankan koda, a cewar sa furodusan Ahmad, wanda shi kai tsaye akan kula da ɗaukar nauyin kula da lafiyar marigayin. Sani SK Garba SK ɗan asalin unguwar Zage ne a cikin birnin Kano, kuma a baya kafin a fara harkar fina-finai mai yabon manzon Allah Allah ne ke ƙungiyar M Samat. Ya ce tuni ai aka tafi da gawar mamacin gida, kuma za a yi jana'izarsa gobe Alhamis da yardar Allah. Wannan shine zuwanka na wannan channel din namu, zuwanka na farko, kai subscribe sannan ka danna ƙararrawa. Mun gode. Domin samun sabbin labaruka sai kai subscribe sannan ka danna ƙararrawa. M Samat ya ce tuni ai aka tafi da gawar mamacin gida, kuma za a yi jana'izarsa gobe Alhamis da yardar Allah. Wannan shine zuwanka na wannan channel din namu, zuwanka na farko, kai subscribe sannan ka danna ƙararrawa. Mun gode. Domin samun sabbin labaruka sai kai subscribe sannan ka danna ƙararrawa. M Samat ya ce tuni ai aka tafi da gawar mamacin gida, kuma za a yi jana'izarsa gobe Alhamis da yardar Allah. Wannan shine zuwanka na wannan channel din namu, zuwanka na farko, kai subscribe sannan ka danna ƙararrawa. Mun gode. Domin samun sabbin labaruka sai kai subscribe sannan ka danna ƙararrawa. M Samat ya ce tuni ai aka tafi da gawar mamacin gida, kuma za a yi jana'izarsa gobe Alhamis da yardar Allah.